السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake nuna mana wannan yammaci na 8 ga watan Sha'ban, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama shekara ta 1445, wanda ya daidai da 18 ga watan biyu miladiya shekaran haihuwa Annabi Isa shekara ta 2024. A karatu zai ci gaba insha Allah daidai wannan lokaci kamar da ka saba duk sati daidai wannan lokacin a littafi na Rijalun wa Nisa'un Haular Rasuli sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, a shafi na 86 insha Allah. Sai dai kada mu manta, karatunmu mun zo bayani akan babban sahabi daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, wanda manzon Allah ke ce masa shahidun yamshi ala al-ard, shahidi ne wanda yake tafiya a doron kasa. Ba kowa bane, shine Talhatu bin Ubaidillah. Talhatu dan Ubaidillah yana ɗaya daga cikin sahabbai waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi ya musu bishara da aljanna, wanda ya shahara ana ce musu al-asharatu al-mubashsharuna bil janna, mutum guda 10 waɗanda aka musu bishara da aljanna. Talha ɗan Ubaidullahi ɗaya ne daga cikinsu, ɗan aljanna ne, yana tafiya kuma ya san cewa shi ɗan aljanna ne. Inda manzon Allah sallama ce ku ba shi labari, ku labarta masa cewa shi Talha ɗan aljanna ne, in ji Annabi rahma Annabi Muhammad as-sadiqu al-masduqu alladhi la yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Da manzon Allah ya ce Talha ɗan aljanna ne, ba manzon Allah ya faɗi haka kaɗai dan sabida Talha yana Talha bane ba, innama ya faɗi haka ne saboda wahayi ne daga Allah cewa ya sanar da Talha cewa shi ma ɗaya ne daga cikin 'yan aljanna. Allah ta'ala ya samu dace. Kuma mun shaida haka, kuma muna addu'a yau da kullum Allah ta'ala ya ƙara yardarsa ga Talha da sauran sabon Ali Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam insha Allah. A darasin da ya gabata mun yi magana ne game da waye Talha da kuma falalarsa da kuma kyautarsa. Ba maruwaci bane ba shi Talha, Allah ya yi shi mutum ne wanda abinda Allah ta'ala ya bashi yana saki dan saboda mawadaci ne, dan saboda daga cikin 'yan kasuwa attajirai na sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ko kada mu manta, satin da ya gabata sai da muka yi tsokaci kan wata magana cewa ka'idar shari'a ko ka'ida ta rayuwa a inda aka ce mujtama na mutane ne, ba zai taɓa yiwa duk a zamo a tattaru a zamo ɗaya ba. Kowa da irin abin da Allah ta'ala ya bashi, wani zai bada nashi gudunmawa a addini. Wannan Allah ya bashi dukiya, wannan Allah ya bashi ƙarfi, wannan Allah ya bashi zurfin tunani, wannan Allah ya bashi ilimi. Idan an tattaru jama'a gaba ɗaya, to wannan ne za a haɗa a samu kowa sai ya bada daidai nashi irin gudunmawa wanda yake iya badawa domin ci gaban addinin Allah. Allah ya sa mu dace. To Talha dan Ubaidullahi mawadaci ne daga cikin mawadata, ɗan kasuwa ne, attajiri ne daga cikin sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A yau za mu tashi daidai Inda malam ke cewa jihaduhu fi sabilillah, jihaduhu fi sabilillahi ta'ala, jihadinsa, ma'ana yanda ya ba da kwazo da himma gurin jihadi saboda a fita a yaƙi, wannan addinin ya samu zama har yau muka samu addinin babu takobi, babu bindiga, babu adda, babu wuƙa, babu komai, sai dai kawai mu fito mu yi addini. Babu tsangwama idan za ka yi addini. Da fatan mun fahimta. Idan na zabi cewa addinin musulunci zan yi, babu wanda zai ce min dan me zai yi musulunci. Amma jiya idan ka ce kai musulunci za ka yi, ba a ƙaunar ka, ba a son ka. Sai in ka nuna cewa ba za ka yi musulunci ba, lokacin za ka zama abin ƙauna, abin so gurin al'umma. Su da suka yi musulunci ya kai lokacin da ba sa iya fitowa cikin al'umma su nuna kansu su musulmi ne. Aka yi lokacin da al'umman duniya gabaki ɗaya suka yi gangami, suka haɗa kai cewa bari a je a murkushe su lokaci ɗaya, ga cewa kamar ba su ba labarinsu. Amma aballah, Allah kuma ya ƙi, sai in ya taimaka wa wannan addinin, sai ga shi addini ya zo muna addini mu har mu fito mu kafa lasifika, mu yi wa'azi, mu ce a bauta wa Allah, mu ce bauta wani Allah shirka ne, mushriki na ji babu yadda zai yi da mu. Amma jiya ba iya faɗan wannan. Lokacin ne wa'annan sahabban suka tsaya suka ba da dukiyarsu da rayukansu da jininsu da ƙarfinsu da ƙwarewansu da fasaharsu gurin yaƙi saboda addini nan mu same shi a haka. To Talha ɗaya ne daga cikin waɗanda suka nuna jarumta gurin yaƙi domin addinin Allah ya tsayu. Malai ce, laqad abla Talha radiyallahu anhu bala'an hasanan fil Islam. Malai ce haƙiƙa abla Talha ai azhara, manan abla a nan kada ka ce jarrabawa, innama azhara ba'sahu wa shuja'atahu. Talha ya bayyana, ya nuna jarumtansa da karfinsa, Allah ya ƙara masa yadda, bala'an hasanan fil Islam, kyakkyawar jarumta, kyakkyawar ƙarfi, kyakkyawan nuni da bayyanawa a musulunci. Da fata mun fahimci maganar malam. Shi Talhatu ɗan Ubaidullah ya bayyana jarumtansa da kuma ƙarfinsa idan an fita yaƙi, yanda namiji zai tsaya ya yaƙi mutane masu yawa, to Talhatu ɗan Ubaidullah ya nuna shi fil Islam, a cikin musulunci. Wa shahida al mashahid kullaha. Talha ɗan Ubaidullah duk wani yaƙin da manzon Allah ya fita, ya fita wannan yaƙin, duk inda aka tsaya aka yaƙi, shahida ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama illa Badran kama taqaddam. Sai dai Badr ne kadai, kamar yadda bayani ya gabata a darasi ne gabata cewa bai halarci yaƙin Badar ba. Bai halarci yaƙin Badar ba, daidai lokacin ya fita zuwa wani aiki na kasuwancinsa, kafin ya dawo abin da zai faru ya faru. Kuma kada mu manta, kullum muna sake tuna mana, ai ghazwatu Badr manzon Allah bai fita zai tafi yaƙi ba, bai fita da niyyar yaƙi ba. Shi yasa duk wanda bai tafi ghazwatu Badr ba a ɗaukan sa mai laifi cewa yayi takhallufi, yana sane, wata manufa ce ta fita da manzon Allah. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya tsara abin da mumune ba su sani ba. Su manufarsu idan an fita ayarin Qurayshawa za a je a tare a karbo dukiyarsu, kamar yadda da mumunai suka bar Makka suka bar dukiyarsu a wancan gurin aka tattare aka hana su. Sai kasance hadhihi bitilka, mu ƙwace wannan saboda waccan da suka ƙwace. Lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba, yana tare da mushrikai, an fita an je an yi kasuwanci ana dawowa. Labari ya kai masa cewa manzon Allah fa da jama'a sun fito. Tun kafin ya shi ma sai aika a gaya wa Qurayshawa cewa fa ga abin da ke faruwa, a zo a kawo masa ɗauki, a kawo masa agaji. To ana cikin wannan tafiyar kuma sai Allah ya ba da iko sai tsallaka ba samu an cin mai ba. Yace a gaya wa Qurayshawa cewa ya tsallaka dan shi a dawo. Suka ce la, tunda mun fito sai mun yaƙi. Kuma dama akwai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ke son ya bayyana, sai aka yi yaƙin.
Mutum ‘yan kaɗan suka ci galaba kan masu yawa, suka samu abin da da suke neman su kwato su cikin sauƙi. To an kwato an samu, amma sai da ana fahimta? Sai da aka gwabza tsakanin musulmi da kafirai a wancan lokacin. Allah ya samu dace. To wannan yaƙin Talha bai tafi ba, bai samu ya fita wannan yaƙin tare da manzon Allah ba. Wanda kuma suka fita wannan yaƙin sun samu wani garabasa daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yake cewa a cewa ‘yan Ali Badar, if'alu ma shi'tum qad ghafara Allahu lakum. A wani guri ce if'alu ma shi'tum fa inna lakumul janna aw kama qala. Yace ya ku waɗanda kuka fita yaƙin Badar, kowa ya aikata duk wani abin da yake so, an gafarta mishi. Yasa in ya kawo lokaci idan wani sahabi ya aikata wannan, a ku ƙyale shi, badriyun huwa. Kana fahimta? Ta ce wannan badriyun, ai da shi aka fita yaƙin Badar, kuma ƴan Badar kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce a ƙyale kowa ya abu ne ke so, gafara sai ga sun samu daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya samu dace. Sai dai wannan Talha bai samu fita wannan yaƙin ba, amma ya riga ya yi wa kansa alƙawari idan wani yaƙin zai bayyana zai fito ya yi aiki, ya yi na wannan da kuma wanda ya wuce ma bai wata zai haɗa su yi. Wa kanat lahu yawm Uhud al-yadul bayda, shi ya kasance wa lahu shi Talha, ay kanat li Talha yawm Uhud, ranan Uhud ya kasance yana da al-yadul bayda, mana ba farin hannu ba, ai an-ni'matu wal ihsan, mana yana da hannu na ni'ima da kuma kyautatawa wannan ranar yawma idin ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, tare da manzon Allah, dan yayi akwai jarumtar da ya nuna wannan ranar wanda ba kowa ne ke iya nunawa ba. Wa waqahu Allah, wa waqahu biyadi na ma rasulullahi sallama, wa waqahu biyadihi, sai da ya kare manzon Allah da hannunsa. Fashullat isba'ahu ko fashallat isba, sai da aka yanke masa wa'annan yatsun sannan gabaki ɗaya na hannunsa wurin kare Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa juriha yawma idhin 24 jiraha, wannan ranan sai da aka ji masa rauni a jikinsa 24, guri daban-daban daban, 24 a jikinsa sai da aka ji masa rauni wannan rana gurin kare Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa yuqalu, kai ana ma cewa wasu sun ce kanat fihi 75, ya kasance a gangan jikinsa wannan rana an samu kimanin 75 baina ta'anatin wa darbatin wa ramya, tsakanin suka da duka da jifa. Ma'ana kaga wani guri sukansa aka yi takobi, wani kuma dukansa aka yi takobi ta yanka wani gurin ma jifa aka yi da mashi ya soki wannan gurin. Gurare daban-daban daban 75 a gangan jikinsa wannan ranar wurin kare Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan kalla wa'annan fa su ne waɗanda suka ba da rayuwarsu saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku kalli irin wannan gudunmawa wanda wannan bawan Allah ya gama, amma an gama wasu sun ce mai munafiki ne. Suka ce duk zaman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu alkhairi tattare da zaman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka tattara su duk gaba ki aka ce mutanen banza ne. In ji 'yan shi'a ke. Shin ka yadda kana tare da irin wannan mutanen? Wasammahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Talhatul Khair. Sai manzon Allah ya masa suna wannan ranar, ranar Khaibar. Manzon Allah ce masa Talhatul Khair. Talhatu alkhair. Talha wanda ke tattare da dukkanin alkhairi. An ritsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sai mutum 12. Kamar yadda ruwani za ta karanta da mu. Daga manzon Allah sai mutum 12 suka ritsa manzon Allah.
Daidai lokacin abin da ke faruwa ya faru, kuma ga mushrikai. Daidai lokacin da Talha ya ba da rayuwarsa ke, ya ba da jininsa, ya yi duk iya ƙarfinsa, sai da ya kare cikin taimakon Allah, Allah ya sa zama sila na kare manzan Allah sallallahu alaihi wasallama har manzan Allah ya hau saman dutse. Mu ji kamar yadda Imam Zahabi ya kawo a cikin Siyar A'lamun Nubala, kuma ya ce rijalul hadith thiqatun, shine ce nan malai ce wa kana Abubakar idza zukira yawm Uhud. Abubakar ya kasance idan aka ambato labarin ranar Uhud ana labari cikin sahabbai. Musan abu in ya faru zai samu lokaci, za a iya samu lokaci ana tuna baya ko? A ce lokaci kaza da muka yi abu kaza, lokaci kaza da kai kaza. To Abubakar ya kasance in an ambaci ranar Uhud sai ya ce zaka kulluhu yawmu Talha. Ai wani ranar gabaki ɗaya, wannan yinin gabaki ɗaya yinin Talha ne. Aikin da ake wani ranar gaba da Talha yi. Duk aikin da ake wani ranar Talha yi. Za mu ji me dalilin sa na cewa Talha shine aikin gaba ɗaya. Wa an Jabir qala, Jabir dan Abdullah ya ruwaito ya ce, lamma kana yawm Uhud, lokacin da muka zo ranar Uhud. Mun san yaƙi na farko a musulunci Badr ko? Musulmi sun ci galaba akan mushrikai. Mushrikai sun koma sun shiga damuwa, sai suka kara sabon tanaji da yawan jama'a fiye da jama'ar jiya. Bayan shekara kenan suka sake tunkarar manzon Allah ranar Uhud. To kafin a fita wannan yaƙi na Uhud, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama sai ya raba sahabbai kashi uku, kashi biyu da aka zo gurin yaƙin. Saboda ai Uhud dab kusa da Madina ne ko? Ga waɗanda suka san Uhud. Da aka zo daidai wannan dutsen sai manzon Allah ce wa sahabbai, yaƙin da za mu yi nan ga tsarin da za a yi yaƙin. Sai zabi mutum kusan 70 maharba, kowa da kibiya ko da baka a hannunsa. Ya ce ku ɗin nan za ku kasance saman dutse, amma abin da zan faɗa muku, Allah muna alƙawarin cewa za mu samu galaba a wannan yaƙi. Allah muna alƙawarin za mu ci galaba, za mu samu rinjaye akan waɗannan, za mu rinjaye su. Amma abin da zan faɗa muku, ku da kuke sama ɗin nan kada ku sauko. Daidai ne mun ci galaba ko an ci galaba a kanmu, ku dai ku kasance inda kuke. Da fatan muna fahimta. Umarnin waye? Manzon Allah sallama. Kuma ƙa'ida bin umarnin manzon Allah sallama bin Allah ne. Manzon Allah ya ba da wannan tsarin, sai na ce kuma ku kuma ku sauko, da ku za a yi yaƙin, da ku za a gwabza. Kuma alƙawarin Allah, Allah baya saba alƙawarinsa. Da aka fara yaƙi, aka ɗan fara tafiya, tafiya ta tafiya a hankali, sai ga musulmi sun ci galaba. Sai ga musulmi Allah ta'ala ya ɗora su akan kafirai, sun ci galaba a kansu. Da fata mun fahimta. Dan idan ana yaƙi, lokacin da abokin gabaka da kuke yaƙi da shi ya juya ya ba da baya yana gudu, to ka ci galaba a kansa. Da fata ana fahimta. Lokacin abin da ake buƙata ya samu. Tunda ana gudu, su ko mushrikai sun kasance idan za su tafi yaƙi suna zuwa yi da kayan, ai har da mata suke zuwa. Don shi zaga cewa kayan zinari, kayan waye, duka wani mata sun sa jikinsu. Haka mata kubban da zaga ake yi, zaga wani takobi an yi gurin kama wanda kuma kubin takarda abin da zaga duka wani da abubuwa na zinari da azurfa da sauransu. Da suka juya suna gudu, suna ga cewa kamar wahala ta kai wahala, an ci galaba ko ba ci ba. Waɗanda ke sama sai suka ga cewa kamar yanzu tunda ana gudu yanzu an fara tattara me ganima. Ana fahimta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai suka ce ba matsala, mu ci gaba, mu sauka, Wasu suka ce kamar a'a, kada mu sauka. Sai wasu suka ce musu, kada ku manta da alƙawarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi ya mana alƙawari cewa kada mu sauka duk yanayi, duk rintsi mu tsayin da muke. Sawa'un an ci galaba a kanmu ko mu muka ci galaba, manzon Allah cewa yi kada wanda ya sauka daga cikinmu. Da shi kada mu sauka, mu kasance yanda muke, mu zauna ƙarƙashin umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wasu suka ce kamar a'a, me ya rage, an riga an gama. Sai suka sauka. Dama Allah yana gaya mana a cikin suratu An-Nur, yana cewa falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun. Kaga masu sabawa umarnin manzon Allah su ji tsoron cewa jarrabawa, fitina za ta iya abin nan samun su. Sai ga wannan fitina yanzu abin ya juyo. Saukar da suka yi lokacin Khalid ibn Walid bai musulunta ba, yana kan abun hawa, su ne mahaya suna can tsaye. Da ya ga cewa 'yan sama suna sauka, sai ce ku zo mun ci galaba. Sai zagaya suka biyo bayan dutsen. Yanzu su musulmi sun yi haka sun kai abin nan hari, sai ga nan an kawo musu hari ta baya. Sun juya su duba su ke bayan su, waɗanda da suke gudu kuma sai suka kawo musu hari. Yanzu an sanya musulmi yana tsakiya. Da fatan muna fahimta. Lokacin maimakon a ce su suka ci galaba, yanzu sai koma su aka ci galaba a kansu. Shine Allah ke fada mana a cikin suratu Ali Imran, ya ce wala laqad sadaqakumullahu wa'adahu istahsunahum bi'idnihi hatta idha fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Yanzu abin da suke so Allah ya nuna musu galaba sun ci, ga ganima sun sauko. To daidai lokacin sai abin da ya faru faru, aka fara ana saran musulmi, ana kashe na kashewa. Yanzu kuma lokacin ina ne mafakansu? Yanzu nema ake a koma saman dutse. Shi ne maganar malam a nan, lamma kana yawm Uhud wa wallan nasu, mutane suka juya suna gudu suna hawan dutse. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fi nahiyatin, lokacin manzon Allah ya kasance a wani ɓangare, a wata nahiya, fisnai ashara rajula, tare da shi akwai mutum 12. Lokacin kowa na ta kansa, har an manta da manzon Allah. Ya ilahi, ana gudu, amma ka samu mutum 12 suna tsaye gurin kare manzon Allah, suka ce babu inda za su. Suka zagaye manzon Allah, ana tafiya da manzon Allah a kare lafiyar manzon Allah. Malai ce minhum Talha, daga cikinsu akwai Talhatu wanda muke karanta bayaninsa a yanzu. Fa adrakahumul mushrikun, a wannan tafiya wurin raka manzon Allah da kare manzon Allah, sai mushrikai suka musu kawanya, suka zagaye su, suka riske su, suka same su, ko manzon Allah na tare da su. Da kuke tsammanin zai faru? Mutum 12 sai manzon Allah na 13 su ko? Su ko mushrikai ga su sun riga sun kawo musu dama, su ne lokacin komai ƙarfi ya koma abin da ta ɓangaren su. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, daidai lokacin sai manzon Allah ce ma wannan sahabban da ke zage da shi, ya ce man lil qaumi, wane ne wanda zai tinkari wa'annan al'umma, wa'annan jama'ar? Kai tsaye bakin manzon Allah na sauka. Qala Talhatu ana, sai Talha ce manzon Allah ni zan tinkare su. Qala, sai manzon Allah ce kama anta, ka tsaya inda kake, kada ka tinkare su, ba kai ba ne. Fa qala man lahum, sai manzon Allah ya sake tambaya wane nam. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce ana, ya ce manzon Allah ni. Fa qala an, sai manzon Allah ce to kai tinkare su. Fa qatala hatta qutila, mutumin da ya tashi ya tinkari wayancan jama'a na mushrikai, yana sara suna sara, yana sara suna sara, har aka kashe shi. Da cikin 12 saura nawa? 11 tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma altafata fa idha al mushrikun, manzon Allah yana waigawa ya juya ga mushrikan da har yanzu dai suna nan zuwa. Fa qala man lahum, wa zai tinkare su? Fa qala Talha ana.
Har yanzu Talhatu ya ce manzan Allah ni manzan Allah. Qala kama anta, tsaya inda kake. Fa qala rajulun min al-ansar, wani mutum daga cikin mutanen Madina sai ce ana ya Rasulullah, ce manzan Allah ni. Qala anta, sai manzan Allah ce kai je ka yake su. Wannan mutum shi ma faqatala hatta kutila, yana sara suna sara, yana sara suna sara har aka kashe shi. Saura 10. Malai yana cewa inda Jabir ke ba mu labari, falam yazal, manzan Allah bai gushe ba yana cewa mallil qaum, Talha na cewa shi, manzan Allah ce ka tsaya, sai wani ya karɓa. Haka aka tayi, haka aka tayi, hatta baqiya ma'an nabi sallallahu alaihi wa sallam Talha, har aka zo yanzu babu wanda ya rage tare da manzan Allah sai Talhatu. Duk shaɗin gabaki da an kashe su, sun ba da rayuwarsu saboda rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Dukkaninsu sun shahada wannan ranar, kowa an kashe shi, saura Talha da Annabi Muhammad sallama. Ka faɗa min, idan an kashe Talha wa ya rage? Kuma duk wannan Allah yana gani, kuma Allah yana sane. Duk wani abin da kaga Allah ta'ala ya tsara, wannan abin ko da kai baka san hikimar da ke ciki ba, akwai hikima. Ko bai zama dole ce ka san hikimar da ke cikin duk abin da Allah ya tsara ba, babu dole a ciki. Ko dole ne sai ka sani? Babu dole ba ne. Faqala, daidai lokacin sai manzo Allah ce man lil qaumi, har yanzu ai dama daga shi sai Talha, sai ce wa zai tinkare su? Qala Talhatu ana, sai Talha ce manzon Allah ni. Ce an baka dama yanzu ka faɗa min daidai lokacin ana kashe Talha, ai manzon Allah za su tinkara. Mal Jabir na ba mu labari ce faqatala Talha, Talha sai ya je yayi yaƙi, yana yaka qitalal ahada ashar, yaƙin da mutum 11 suka yi, shi kaɗai yayi irinsa. Talha kaɗai yayi yaƙi irin na mutum 11 nan gabaki ɗaya. To a wannan yaƙin ne da yake yaƙi yana sara, ana saransa, ya tare ne ya kashe wancan, ya buge wannan, abin nan, ana cakansa, ana duk gaba da ana masa. Kada manta mun kanta bayan 75 suka da yanka da me da sara duk gabaki da a jikinsa. Fahimtum? To wannan gurin ne Talha yana yi hatta quti'at asabi'a, har sai da aka quti'at asabi, har sai da aka yanka yatsunsa a wannan yankar. Lokacin da aka yanka yatsunsa yana jin zafi, fa qala has. Wannan has, wannan kalma ce idan mutum ya ji raɗaɗi a hannunsa ko a jikinsa, ai ta'allama li'alamihi, ya ji zafin wannan yankan da kake as, ana fahimta? Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce law qulta bismillah, ya ce wallahi da bismillah kace lokacin da aka maka wannan yankan, la rafa'atka mala'ika, sai mala'iku sun daga ka, yatsan ma za su dawo, da bismillah ka faɗa. Da fata na fahimta, ya ce da dai a ce bismillah ka faɗa. Ya Allah, manzon Allah na tsefa wannan duk wanda suke faruwa, wato sai da ya yake su gabaki ɗaya, dukkanin mushrikan gabaki da sai da ya yake su har aka waye gari ba duk ya gama da su gaban manzon Allah, waɗanda suka nufi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da nufin kashe manzon Allah, to duk gabaki ɗaya ya gama da su. Ce da mala'iku za su daga ka wan nasu yanzurun, summa radda Allahu al-mushrikin. Saboda wannan yaƙin da yake yi, sai Allah ta'ala ya maida mushrikai sun kasa kaiwa wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bare su cimma abin da suke buƙata. Dama mafi girman manufan mushrikai su gama da manzon Allah. In sun kashe manzon Allah, ai musulunci ya ƙare a tunaninsu, a fahimtarsu. Fahimtum? Isa da manzon Allah ya gama aikin da Allah ya koshi, Allah ya shi rayuwarsa, musulunci ya tsaya? La. Dama da a kashe manzon Allah ko ya mutu ne lokacin da Allah ya tsara masa, yanda Allah ya tsara musulunci zai tafi, haka musulunci zai tafi. Amma dai Allah ta'ala bai ba su wannan ikon ba, bai ba su wannan daman ba, ba su cimma abin da suke buƙata na cutar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ba. Jama'a, mun ga jarumtan wannan sahabin? Na Allah, abin tambaya, muƙaddara cewa a musulunci babu wani aikin da Talhatu ɗan Ubaidullahi ya yi sai wannan aikin kaɗai. Da Allah bai ka ayyaba masa ba? A yasa ce kamar in za a fada sai dai a ce in ana neman jarumai da musulunci sai a ambaci Talhatu ɗan Ubaidullah. Ba haka ba ne ba? Kuma mu kalli duk wannan jarumtan da rayuwarsa da ya ba da da duk abin da ya yi, sai mutum ce yana intisabi zuwa ga musulunci, yana ikirarin cewa shi musulmi ne, amma dai magana ta gaskiya ba musulunci ba musulmin ba ne ba. Ya rasa wanda zai ci ma mutunci sai irin wa'annan. Ya rasa waɗanda za su kasance su ne abin zagansa sai irin wa'annan. Ya rasa wanda yake kira munafukai sai irin wa'annan. Da fata muna fahimta, waɗanda suke tare da manzon Allah duk rintsi, duk daɗi, duk wahala suna tare da manzon Allah, aka ce su ne munafukan. Sai kai da ka zo nan ƙarshe ƙarshen abin ɗin ka ce kai ne mutumin kirki, shi wannan da ya ba da rayuwarsa ga manzon Allah shi ne mutumin banza. Sai amma mai hankali zai yi da wannan magana? Yasa muka ce yana da kyau dukkaninmu mu bibiyi tarihin sahabban manzon Allah. Wallahi rashin sanin su waye sahabban nan shine dalilin da yasa har wasu suke samun dama su faɗi munanan kalamai game da sahabban, har wani in ya jima yadda. Duk wanda kaga an zagi sahabi ya ce eh gaskiya haka ne, to bai san sahabi ba, bai san waye sahabi ba, bai san ma wani irin aiki sahabban suka yi ba. Amma da dai a ce mutum ya san su waye wayannan sahabban, da fata muna fahimta, da zai iya ba da rayuwarsa saboda wannan sahabban. In ya ji wani ya zage su ma sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Amma haka ka zauna majalisin da ake cin mutuncin sahabbai, ake zagin sahabbai, har ka ji hankalinka ya kwanta ka cewa kamar kana son wannan majalisin. Ya ilahi, haka ji cewa kamar kana ƙaunar waɗanda suke da wannan addinin na zagin sahabbai. Addininka da addinin su ba iri ɗaya ba ne. Domin saboda abin da waɗanda suka yi yaƙi har yau ka samu addini cikin sauƙi ɗin, kamata ya ka girmama su, ka san matsayinsu, ka roka musu Allah ya ƙara musu abin ya ƙara yadda gare su, ba ka zage su. Jama'a mun ji wannan? Malici wa qad qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yawma idhin, wannan ranar manzon Allah ya ce aujaba Talha, ai wajabat lahu aljanna. Yace tun wannan lokacin manzala ce aljanna ta wajaba ga Talha. Ya zama wajibi Talha ya shiga aljanna. Ya zama wajibi Talha ya shiga aljanna, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Yace ya zama wajibi, wajibi ne Talha ya shiga aljanna. Me yasa zama wajibi? Yayi abin da ya cancanta ya samu aljanna. Kai me kai da kake tsammanin ma za ka samu aljanna? Idan da irin wannan ayyukan wa'annan sabon suka samu aljanna, yanzu ka tambayi kanka, shin kana da tabbacin kai kuwa anya aljannan nan kuwa? Kalle da suka aikin suka hatta manzan Allah, manzan ce aujaba Talha, ya wajaba, wajibi ne ga Talha ya shiga aljanna. Daidai wani lokaci manzan Allah ya wannan magana, wa zalika annahu kana ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam dir'an. Ya kasance lokacin manzan Allah yana sanye da mai silke na yaki guda biyu masu nauyi. Alhamdulillah rabbil alamin. Fa arada an yanhada wa huma alai. Manzon Allah bayan wannan kafaran duk gaba da mushrikan Allah ya maida su da ƙarfin Allah. To manzon Allah ya so ya kama dutsen nan ya hau.
Wa huma alaihi, wannan kuma rigunan yaƙin irin na ƙarfen nan suna kan manzan Allah, suna jikinsa. Ya sa da sakhara hunalik, wannan dutse da ke gaban manzan Allah. Famastata'a, manzan Allah bai iya ya hau ba. Alhamdulillah. Jazakallahu khair. Masha Allah. Manzan Allah ya sai hau wannan dutsen, manzan Allah bai ya hau ba. Daidai lokacin mukalla irin sukan da ke jikin Talha da yankan da aka masa da sara a jikinsa, fa fa'alahu, sai ya zo ya sunkaya wa manzan Allah, ai hafiza, ya je ƙasa ya tsunkaya manzan lahu Talha, fa sa'ada ala dhahrihi, sai manzan Allah ya hau ya taka bayan Talha, hassastawa alaiha, har sai da manzan Allah ya daidaito a bayan Talha. Talha ya riga ya tsunka, ya duka, ya durkusa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzan Allah ya hau, yayi hau wannan falalin dutsen da ke gabansa. Duk da yankan da ke jikinsa yanzu ba ta shi ba ta kansa yake ba, ba raɗaɗin da yake ji a jikinsa ba ne ba. Ya manzan Allah. Dai irin wannan manzan Allah ya hau bayansa, ya daidaitu, ya taka, ya hau saman wannan dutsen da manzan Allah ya daidaitu, sai faƙala, sai ce aujaba Talha, ya wajaba, ya cancanta, kai wajibi ne Talha ya samu aljanna. Yanzu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Talha ɗan aljanna ne. Dan Allah mun yadda ko ba mu yadda ba? Ban ji ba. Shin wani ƙarshen ƙarshen nan ya zo ce la'anatullahi ala Talha, ka yadda? Shi daga ce kamar la'anatu alaihi, tsinuwar ta koma a kansa. Fahimtum? Mu wa'annan sahabban gabaki ɗaya, wallahi al'azim, kullum ina faɗa wannan magana. Idan ba za ka yadda ka zauna ka yabi wannan sahabban ka ce mutanen kirki ban, to kai shiru. Ana fahimta? Tunda ba ka yadda ka yabe su ba, to kai shiru, kada ka ce, kada ka bar komai game da su. Sun cancanci yabo. Allah da kansa ya yabe su da kanshi. Dan shi idan kai baka yabe su ba sai me? Daga wanda ake buƙata yayyaban yayi. Ana fahimta? To idan kai ka ce ba za ka yabe su, wani abu zai rage abin da su a matsayin su? Allah ce radiyallahu anhum, radiyallahu anhum, laqad radiya anhum. Ga sunan gurare daban-daban Allah ya yarda da su. Kai ƙarshe kaje manzala ce matulha ce Talha kai ɗan aljanna ne, kuma ka cancanta ka samu aljanna. To kaga wannan sai tabbatar maka da cewa hassada suke yi ko? Hassada ce ga waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya gama yarda da su. Ana fahimta? To su kuma ba su ma san ina ne makomansu ba. Dawa na sha da muku wannan maganan, da ce wannan addini na shi'anci, na shi asalin ba musulunci ba ne. Ana fahimta? Tushen addinin Yahudanci ne, kuma ba Yahudi har abada ba zai taɓa son ka ba, zai so ka? Zai taɓa yadda da kai? Allah ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Har suna ganin cewa kamar mu ɗin nan ba ruwan Allah da mu, su kaɗai Allah ta'ala yake so. To shi bai wanda baya ƙaunar ka, ai babu abin da zaka taba yi yaga kai daidai. An ce idan mutum baya son ka, ko ruwa ka taka sai ce ka tada ƙura. Ya kake tada muna ƙura? Don saboda baya ƙaunar ka, saboda yana ƙin ka.
Da shi ko me za mu yi ba sa gani. To sai waɗannan suka shigo musulunci, suka shigo kamar su musulmin ne, da fata muna fahimta. Suka nuna alamu dai kamar su musulmi ne, amma da ba musulmi ba ne ba. Yasa duk wani abu na musulunci su suna da nasu ka'ida na daban. Da fata muna fahimta. Sallah da Allah ta'ala ce mu yi, ya ce kafin a yi sallah a kira sallah ko? Sai muka samu yanda ya kamata mu kira sallar, sai suka da tsarin kiran sallar su na daban. Tun gurin kasancewa ba irin addini da ya kuke ba. Idan za ka yi alwala, inda aka ce a wanke suka ce a yi shafa, domin saboda ka bar lam'a a kafanka ta yadda za yi, tun da lam'a a kafanka sallar ka za ta samu karbuwa, ba za ta karɓa. Allah ya ce a wanke, suka ce kada a wanke. Waye ta aikin wanke, aikin manzan Allah wankewa yi ba shafa ba, suka ce kamar ba a wankewa ba ake yi, shafa ake yi. Manzala ce in kun zo ku yi sallah ku hada sawu, a hada sawu da sawu ko kowa ya kawo nashi a hada, suka ce a kowa ka tsaki yadda kaga dama. Wannan na can, wancan na can, wancan na can, a ba shi danu dama su shiga su sanya muku wasu wasi a cikin tunaninku. Duk dai abin da za a yi a samu nutsuwa suka ce a'a. Duk wannan manufa ɗaya ce, mafi girmar manufar ita ce suna son yanda za su sanya muku wasa a addinin ku, kada ku gane addinin, bare ku yi ku samu abin da Allah ya wajabta muku, don hasadan ku suke yi. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'an. Don shi wannan hasadar, tunda sun ga sun buga sun buga suna waje ba a samu karbuwa ba, to bara mu shiga. Ana fahimta? Don shi idan suka shigo sai suka fara canza abubuwan, suka canza abubuwan, sai suka samu mabiya. Yau bari ga muku wata magana ku sani, da za a samu mutum zai ce kamar a yini sallah biyu kaɗai za a yi da safe da yamma, sai ya samu mabiya. Allah jikin babban malamin Sheikh Ahmad Salah Maf. Akwai lokacin da wani ya zo, aka zo da wata sallah, in ka zo za ka yi sallah, in kai kabbara, ga dama ka yi raka ɗaya kai sallah, kai sallama ka tashi ka tafi. Kuma sallah sau uku ake yi a yini, da safe da rana da yamma, khalas. Su aka zo da wannan aqidar, aka buga, aka buga, suka aika suka kirawo ma babban malamin su ya taso daga Kano ya zo. Muka je muka zana nan gidan sarkin Karambosuwa. Har da jama'an su yana da wanda suke bin sa a kan wannan aqidar. Na fata mun fahimta. Duk wannan shiɗinci yasa su ma 'yan shi'a da suka shigo, sai suka shigo da abubuwan da za su iya jan hankalin wasu, sai suka samu jama'a da dama mai suka bi su akan haka. Sai suka shigo da duk wani abin da da an taɓa yi a musulunci aka zo aka haramta, sai su tabbatar. Ana fahimta? Domin da haka ne za su samu al'umma, za su samu jama'a, aka yi ta bin su, aka yi ta bin su, aka yi ta bin su. To wallahi ina faɗa muku, kada ka taɓa yarda wani abu na shi'anci ya burge ka har kai can za ka shiga shi'a. Ba ka ba, wallahi wallahi za ka lalata imanin ka gaba ɗaya. Ka tsaya da imanin da Allah ta'ala ɗora ka kai, kuma kai ta addu'a, Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, har Allah ka shiga kan musulunci. Wallahu ta'ala a'lamu, Allah shi ne sani. Insha Allah za mu tsaya da karatun wannan gabar, sai wani darasi idan mun zo insha Allah sai zama darasi na ƙarshe a wannan littafin, ko mu ce na wannan sahabin, kuma ina ga zai iya kasancewa ya zama darasin mu na ƙarshe kafin shiga Ramadana in Allah su ya yarda. Muna fatan abin da karanta daidai Allah ya ba mu lada, inda kuma ka kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Muna da bukatu na alkhairi, muna addu'a Allah ta biya mana. Ba za mu manta da malamanmu ba. Ina karatun nan sai na tuno da babban malami na Malam Ahmad Sala, tare da Malam Adam Zakariya da Malam Abubakar Rimi. Duk waɗannan malamanmu ne sai na gamu gidan gaskiya. Muna musu addu'a Allah ta'ala ya gafarta musu. Allah ya sa ayyuka da suka yi suka gabatar na alkhairi na da'awa zuwa ga Allah, Allah sa wannan aikin su gan shi tun ina cikin littafin su na hasanat. Inda aka samu kuskure kuma a rayuwarsu muna musu addu'a Allah ta'ala ya gafarta musu. Iyayen mu sun karsu Allah ya gafarta musu, wannan muke da su kuma Allah ya sa mu cika da imani. A yanayin ƙasa kowa dai ya gani abubuwa suke tafiya, an dai gani abubuwa suke ta tafiya na tattalin arziki, na rashin zaman lafiya. Allah ya kawo mana zaman lafiya. Sannan kuma yanda komai ya lalace, yau kana riƙe da kuɗi sai zauka ji kamar shara kake riƙe da su.
Idan ka cire 1000 ka sai pure water ₦30, 30 ka cire ko? To ka tabbatar cewa 1000 shi kenan yanzu ta tashi daga aiki ko? To Allah ya kawo mana sauƙi. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.